حياة ومن الذين أشركوا، يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 23 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 19 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan makaranta ta Zilalul Qur'an da Tahfiz wa Dirasat Islamiyya. Da fatan Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا، يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون. Idan muka duba satin da ya gabata, mun fassara ayoyi guda biyu. Shi ne zancen Allah madaukin sarki, wato Annabi alaihi salatu wassalam ya kira Yahudawa cewa idan har kun ce gidan lahira Allah ya keɓance ta gare ku, wato ko 'yan aljanna kuma bayan sauran mutane, to ku burace mutuwa. To in har kun kasance masu gaskiya kuke akan zancen ku. Daga baya kuma sai Allah madaukin sarki ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su burace mutuwa ba har abada saboda abin da hannayensu suka gabata sun biya kun ayyuka. Wallahu alimun bil zalimin, kuma Allah shine masani, wato masani na ga azzalumai, zai saka musu akan aikin da suka yi. Wannan aya wadda ta tafi sai ta koma ƙara bayani da takidi kan abin can da aka gabata cikin waccan aya, cewa lallai ba za su buraci mutuwa ba har abada. To bayan wannan kuma ba maganar burin mutuwa ba, wala tajidannahum, da abin ka jarrabi al'amuran suna, to wallahi za ka sano su. Shine ma'anar tajidu. Wallahi za ka sano su ahrasan nasi, su ne mafi kwaɗayin mutane ala hayati, akan son rayuwa mai tsawo. Sannan duk yadda rayuwar nan take, ba za su kula ba da talauci, ko da talakan bai hude na, to in son samu ne na ya fi son a bushe da shi. Talauci bai damu ne idan zai za a gwama shi da mutuwa. Sannan tsufa bai damu ne, don shi na duk yadda suka kai cikin kowane hali na damuwa, to za ka gane su har a sanya musu oxygen, ana lalabin rayuwar sai za a samu jirgi ko wani iri. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, sun fi kowa son yawancin rai. Sannan wa min alladhina ashraku, kuma za ka same su idan ka jarrabe al'amuransu, su ne mafi son yawancin rai akan waɗanda yake mushrikai na, waɗanda ba su imani da ranar alƙiyama ba. Wanda bai imani da ranar alƙiyama ba, kawai ya ɗauki cewa rayuwar duniya kawai za a yi, to ya fi kowa son a jinkirta mai, saboda bai dibin akwai wata rayuwa bayan wannan, to ya fi kowa son jinkiri. Don shi na Imrul suke cewa tamatta min ad-dunya fa innaka fani min an-nashawati wan nisa'i al-hisani. Dun bai ɗauki akwai alba'as ba, wanda ke ganin ba alba'as ba tayarwa, to yana son dai a ɗan jinkirta mai nan ga yayi ma'isha ta. To kuma kaga babu da son yawancin rai. To sai aka ce kuma la Yahudawa bayan sun fi kowa son jinkiri umuman, to kuma sun fi mushrikai son jinkiri khususan. Wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Idan abin ka yi mu'amala da Yahudawa na, za ka ga kowane daga cikinsu yana burin a jinkirta mai shekara 1000 ko fiye da haka. Da abin za a raya shekara 1000 na, to shi na burin haka. Yau ko shekara 100 waɗanda musulmi na kirki, in dai ba don jarabawoyi da a cikin su na rashin lafiyoyi suna zama da karkar zunubai, bai burin ya yi su. To amma.
su dubu suke buri zuwa abin da ya sama. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'adabi an yu'ammar. Lallai ɗaya daga cikin su bai zamo jinkirta raya shi shekara 1000 ɗin ba ko fiye da haka. Wannan rayawar ba za ta zamo mai nisan tashi daga azaba ba. Wannan jinkirin walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Ko da dai sun shekara 1000 ɗin, ƙarshe ne ake wa gudu? Mutuwa. To za a mutu. Wa ma huwa bi muzahzihi min al-'adhabi an yu'ammar, wallahu basirun, kuma lalle Allah masani na bima ya'maluna, ga abin da suke aikatawa. Ko wallahu basirun bima ta'malun, Allah masani na ga abin da kuke aikatawa. Kamar yadda muka yi bayanin cewa wannan shimfiɗa ta, kamar yadda Allah ya bayani cikin suratul Jumu'a, qul ya ayyuhal ladina hadu, aka kira su gari, in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas, idan kun rai cewa lalle ku ne masoyan Allah kuma bayan sauran mutane, fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin, ku buraci mutuwa in kun kasance masu gaskiya. Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, lalle ba za su buraci mutuwan nan ba saboda abin da hannayen su gabata. Wallahu alimun bil zalimin, Allah shine masani ga azalimai. Allah ya ce musu amma innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwan nan dai da kuke gudu game da shi, fa innahu mulaqikum, zai riske ku la mahalata. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati, sannan a mayar da ku zuwa ga wanda yake ya san abin da ya faku da abin da halarci. Bincike na kwakwaf Allah ke yi, kuma zai saka muku game da abin da kasance kuna aikatawa. Don haka wala tajidannahum la muqasamin, la mutataran tsuwa, wallahi la tajidannahum, za a same su wato amma samu na ilimi bisa ga yaƙini. Saboda wajada idan yana da ma'ana ta al'ilmu da al-yaqinu, to yana ta'diya zuwa ga maf'uli kamar yadda aka saba cikin harshen Larabci. To maf'uli na biyu, na farko shine hum, na biyu shine ahrasa. Za ka same su mafi kwaɗayin annasi mutane ala hayatin, akan rayuwa mutadawilatin mai tsawo, sun fi kowa sun a jinkirta musu. Saboda haka ga duk hanyoyin da ake bi masu tsaye da garkuwar jiki, to sun kowa sani suna da injimuka na wala jiki, suna da wurare na huta, suna da ni iska, sun yi kowa faɗa da gurɓatar yanayi, saboda suna ganin yana iya raunar da jiki. Wannan raunar da jikin zai isa a mutu ko da lokaci bai yi ba. Idan ba wannan fahimta gare su ba, suna da yaƙini, sun san a taura sani na haƙiƙani, sun san ba mai mutuwa sai lokaci yayi. Ashe suna da ilimi na haƙiƙani akan haka, to da ba su yi faɗi tashi ba wajen ya za a yi tsare rai tunda bai tsaruwa. Ala hayatin mutaqawilatin, kadiba marahil waɗanda rayuwa ke guda ke bi kafin mutum ya zama mutum. Akwai marahil guda bakwai. Asali shine kana ƙasa, bayan ka zan ɗigon mani, ana mani a zan jini, sannan a koma tsoka. To lokacin da aka zan tsoka, wanda Allah ya kaddare shi zamo zai zamo, wanda ba kaddare ya zamo ba za a bare ciki ne. To bayan wannan sannan mutum ya koma duniya yana atif. Bayan wannan sannan ya cimma al'ashud, ya zan haddul kula. Bayan sannan haddu shaykhuha, shine Allah madaukakin sarki ce in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin. Kaga arba'atu marahil, marhaloli guda huɗu. Min turabin, ƙasa shine asali, thumma min nutfa, sannan kuma digon mani, thumma min 'alaqa, sannan kuma jini, thumma min mudghatin, idan aka zan tsoka to mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa. Nan jini zai fara rikida, ana fara design ɗin halitta ɗan adam ciki ne. Idan wanda aka kaddaro zai zamuna, sai ga ya iya cika halitta ta ya rayu. Idan wanda aka kaddaro a bare na, ana fara sai aka an bare shi, wa ghayri mukhallaqa. To wannan su ne marahil guda huɗu. To bayan an samu wannan, thumma yukhrijukum tiflan, sai kaga mutum an haife shi yana dubiya. Thumma litablughu ashuddakum, sai kaga mutum ya cimma ƙarfi ne. Thumma litakunu shuyukha, wani wuri kuma thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Akwai wanda yake za ka ga zai cimma wannan mudda da aka kaddaro ya cimma ta jinkiri, akwai wanda kuma da ƙananan shekaru sai ga ya ƙare.
To wannan idan ka diba marahil inda za su gitta zuwa gare sun san haka, ba su musun haka. To amma sun fi son su kai can waccan rayuwa. Man yuraddu ila ardhil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Sai haka an shafe musu, sai haka suna sabbatu, sai ana shirya abubuwa miyagu tare da su, saɓanin su tsuha na mutanen kirki. To ala ayyi halin da duk yadda rayuwa take suna son su bi su same ta. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba wallahu yakhluqu ma yasha. To duk waɗannan abubuwa da ke gitta ma rayuwa, to sun fi son su dai a jinkirta musu. Kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hirba mahmul. In dai ka shekara 1000, wata ran sai an gane ka an ɗauko ka cikin ambulance ko a gane ka saman makara. Ala hayatin mutatawilatin. Sannan wala tajidannahum, wallahi zaka same su ahrasa, su ne mafi kwaɗayin rayuwa, min alladhina ashraku, daga waɗannan da suka yi shirka. Almunkirina lil ba'thi alaiha, ai zaka same su su ne mafi kwaɗayin masu musu ala lil ba'thi ga tayarwa. Zaka same su ahrasa alaiha, ai ala hayati, sun fi su son yawanci. Wato wata illantawa ta Allah ya yi musu bayan waccan illantawa, akwai zargi bayan zargi. Ya za a yi an ce kafi kowa son jinkiri, sannan sai aka samu wasu waɗanda ba su da bambanci da dabbobi? Saboda duk wanda ke ganin cewa ba za a iya tashi bayan mutuwa, amma kuma idan ka tambaye su man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah, cewa za su yi Allah. Man yuhyi al-idama wa hiya ramim, suka cewa Allah. Wanda bai musun Allah ya yi sammai ya yi ƙasai, kuma bai musun Allah ya talice shi, ya za a yi musun za a koma mayar da shi bayan mutuwa? Kaga iyakar dabbanci annan. To wanda adda irin wanga dambala, wanda bai da abin da yake so in ba rayuwa ba, kuma yana musun koma tayar da shi bayan ya ƙare rayuwa, sai aka ce kuma Yahudawa sun fi waɗannan dabbobin son rayuwa. Kaga zargi bayan zargi. To shi ne ya ce ahrasa min alladhina ashraku almunkirina lil ba'th, sun fi su tsananin kwaɗayi alaiha akan rayuwar nan. Saboda abin da Allah ya ce can, za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, abin da suke cewa ba za a tayar da su ba, amma la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum, wallahi sai an tayar da kuma sai Allah labarta muku duk abin da kun kai. Suna cewa ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kawai babu wata rayuwa da za a yi face wa rayuwa, muna rayuwa na muna mutuwa. Don haka ga yau da gobe ta ka kare su. To kaga waɗanda sun ka tara wannan siffa sun cancanci zargi. To sai aka zargi wasu fiye da zargin da aka yi wasu, saboda waɗance ne suna da ilimi, su ko waɗannan jahilai na. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Suka ce wallahi ba za a tayar da su ba. Wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-maut, in kace musu wallahi za a tayar da ku bayan mutuwa, la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Sai kaji suna cewa duk da abin da ka zo da shi ai sihiri na bayyananne, ba magana tayarwa ake yi ba. Amma dai yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wannan da ya kage rayuwa tun farko shi an mai koma rayar da ita bayan ta kare. To shi na Sheikh Abdullahi ya ce al-munkirina lil ba'si alaiha ay ala hayatin mutadawilatin li ilmihim bi anna masirahum an-nar. Saboda su Yahudawa suna da kammalallen ilimi cewa ƙarshe dai wuta su kai, ita ce makomarsu. Dunal mushrikina, kuma ba mushrikai, li inkarihim lahu, saboda su suna musun tayarwa. To kaga wanda ke musun tayarwa bai san abin da a can ba. Don haka ga ko da yake yana son jinkiri amma bai tsoron mutuwa. Su ko waɗannan suna son jinkiri kuma ƙarshe suna gudun mutuwa. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Ahaduhum, ɗaya daga cikinsu, ana nufin dukkaninsu su Yahudawa. Yawaddu, ya tamanna, yana burin, law yu'ammaru ay ta'miruhu, a rayar da shi, alf sanatin, shekara 1000 in son samu ne. Bayanun li ziyadati hirsihim, ƙarin bayani na game da tsananin kwaɗayinsu akan jinkiri. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin, an ce ahrasa an-nasi ala hayati wa ahrasa min alladhina ashraku. Sannan kuma cewa yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Ai duk da shi ne da kuma magana cewa anzirni ila yawmi yub'athun, ya kira akwai ranar tayarwa, aka ce mai innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum.
Bayanun li ziyarati hisihim. Wa qawluhu ahrasan nasi, zancen Allah madaukin sarki da ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi, af'al tafdilin udifa ila jumlatin huwa ba'daha. Af'al tafdil na wanda yake an raba shi zuwa ga wata jumla, ita ce annas na aka raba ahras, wanda yake shi al-yahud da a farko hum ɗin nan ba'dha huwa ba'dha, sashin wannan jumla ne. Idan aka tambaye ka Yahuda suna cikin mutane ko wasu cikin su? Suna ciki. Ashe al-yahud ba'dhum minan nas, sashi na daga cikin mutane. To akwai wata fa'ida da Sheikh Abdullahi ke son ya fitar wanda yake tana rikitarwa da daga malamai balantana ɗalibai. Yace an raba ahras zuwa ga annas. To af'alu tafdilin na udifa ila jumlatin huwa ba'daha wa lidha lam yahtaj ila dhikri min. Ba ai buƙata zuwa ga ce wala tajidannahum ahrasa minan nas, ba ai buƙata zuwa ga sabin ba, saboda ainihi ahras zai kuma mai yahud. To su ko yahud ba'duna minan nas. Ga abin da zai fito da abin da hili ya ce ila dhikri min nahau, kamar kwatankwacin zance da kace zaidun afdalun nas, zaidun mafificin mutane na. Zaidun na cikin mutane ko bai cikin su? To ashe afdalu yana komawa zaidu, don haka an raba zaidu na zuwa ga annasi. Idan aka ce lissafa mutane, in kana lissafa wani da wani sai ka cimma zaidu ka ce mutum na. To saɓanin bi khilafi, saɓanin kauli ka ce afdalu min ikhwatihi. In ka ce zaidun, zaidu afdalu shine mafifici min ikhwatihi daga ƴan uwa ne. Idan aka aje maka ikhwatu zaidin, aka kawo zaidu aka aje gefe, aka ce lissafa ƴan uwan zaidu, kana sa zaidu cikin su? Ashe zaidun kharijun na anil ikhwa, bai cikin su. Don haka ga ka'ida ta larabci ba za ka raba afdalu ba ga ikhwa irin na wannan zaidun, ba ka ce afdalu ikhwatihi, saboda cikin ikhwatu zaidu na ciki bai ciki. Da ka fara lissafe su wane wane, misali ka aje zaidun da amrun da bakarun, aka ce to Allah ka hissan mana yan uwan zaidu da amrun da bakarun za ka ce. To don haka in ka to wajen larabci kana so ka ce zaidu shine mafi falala daga amrun da bakarun, to sai ka ce zaidun afdalu min ikhwati, ka sa min, saboda ainihin in ka lissafa ikhwatu ba za ka kawo zaidu ba. To tunda ba za ka kawo shi ba, to dole sai ka same wanda ya san larabci. In ka ce zaidun afdalu ikhwatihi, to ya san baka iya larabci ba in dai kana nufin tafdili. Wanda kuma ya san larabci in ya yarda da larabcinka, to bai ganin tafdili wannan ba tafdili akan ba, kawai kana nufin zaidu wani mutum na mai falala cikin yan uwa ne, amma bai da yan uwa ne ba. Kamar ka ce Yusufu ahsanu min ikhwatihi, to Yusuf duk yan uwa ne ya fi su kyawu. Amma in ka ce ahsanu ikhwatihi, to kana nufin ahsan na min bayni ikhwatihi, mai kyau na cikin yan uwa ne, bai gurin ya fi su kyawu. Sai an lura da wannan ka'ida. Don haka yanzu idan zaka cewa zaidu ya fi aljanu, zaidun afdalul jinni, baka iya larabci ba. In ka lissafa aljanu za ka lissafa zaidu bai cikin su. Amma sai dai ka ce zaidun afdalu min aljinni. Abin da yasa a ce harasun nasi, saboda al-yahudu minan nas suna cikin mutane. A lura da wannan fa'ida sosai. Don shi al-Hariri cikin abin gane littafi ne can wancan Durratul Gawas fi Awhamil Khawas ya kawo irin wannan fa'ida. Yana gwada ma kuwa, yana gwada ma kuwa ta idilahi Shehu Abdullahi ya yi yawo cikin larabci tamkar dai ainihin tsintsat shi a larabcin kai ne. Saboda haka masail masu zurfi masu wahala ko ina suke ya san su, zai samu su don ya lura da ɗalibai da malamai kamar yadda Imam Al-Hariri ya lura da su. Don haka yanzu idan za ka ce Zaidu ya fi mata, shi ne mafi falala daga mata, ya nisa mata za a lisa shi, to ba za ka ce zaidun afdalun nisa'i ba, sai dai ka ce afdalu minan nisa'i. To wannan shi ne abin da Shehu Abdullahi ke son a dubo wannan wuri. Yana da yawa shi aka ce ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara. Don idan aka nisa anta ba a hisan cikin ka. Ba a ce ana aktsaruka malan, Saboda lastu bi ba'dik, ba sashin ka nake ba. Ana aktsaru minka malan wa a'azzu minka nafara. To duk inda tafdili yake haka za a yi. Idan kuma kana son yanzu irin wannan jumla ka ce Zaidu shine mafi falala kuma daga cikin yan uwa ne, to in baka sa min ba, to kakkara ba, sai ka ce Zaidun afdalul ikhwa, Zaidu shine mafi falalar yan uwa. To idan ka zo ka tara su, sai ka tara su Zaidun, kana iya cewa yan uwan juna na ko da Zaidun da Amrun da Bakar, sai ka ce Zaidun afdalul ikhwa, shine mafi falalar yan uwa, yan uwan juna na kenan, sai zai shine mafi ficin su, sai ka sami ba. Amma idan ka raba shi zuwa gare shi, to min ikhwatihi za ka ce, ko ka ce Zaidun afdalu bani fulani, shine mafi falalar ƴaƴan wani, kila baban su duka Bakaru da shi da su Amru din, sai ka ce Zaidun afdalu bani Bakri, shine mafi falalar ƴaƴan Bakaru. To yan kare su ƴaƴan Bakaru ana sa Zaidu ko ba sa shi? Ana sa shi duk ɗane na. To tun da yana za a sanya ciki, to wajen nisan wajen idafa babu komai sai ka baka. To shi abin da Sheikh Abdullahi yake son a duba nan, sai a koma ma su dan Maliki submin masubin minhu lit ta'ajjub af'ala lit tafdil wa abal larbubi ila akhir al abyat. Walau Sheikh Abdullahi ce law innan masdariyatun, masdariyata yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin, bi ma'ana an, tana da ma'ana an wajen tawilin fi'ilin nan zuwa ga masdari, amma ba wajen aikin da an kai ba. Da an aka sa wurin nan za a ce ya waddu ahaduhum an yu'ammara, za ta yi nasba. Don haka amma zaman da an aka sa wurin nan za a yi tawilin yu'ammar zuwa masdari ne. To haka tun da lau ta shigo kuma ta biyo bayan fi'ili na tamanni, kamar yadda za mu ce walau kama bi tilwi mufhimin taman wa man yazid fihi alladhi fama wa an, cikin Farida Imam Sayyidi ya wannan bayani. To galibi za ta biyo bayan fi'ili na guri, shine ya waddu. To haka za mu gani shi al-ismu wasil, wadda law wadda ahab, wadda duk lokacin da law ya biyo bayan ta, to tamanni guri take gwadi. Idan baka ga law ta biyo bayan ta ba, to so take gwadi. Akwai wadda bai ma'ana tamanna, akwai wadda bai ma'ana ahabba. Don shi ce wadda law wadda ahab. Akwai wadda mai ma'anar law ka biyo a bayan ta mai ma'anar tamanni, akwai wadda wadda yana so ake nufi. Don shi aka fassara ya waddu ya tamanna, saboda abin da ya biyo bayan ta law yu'ammar. To abin da yake nufi da cewa wannan law masdariya ta, sai ka koma ma tasrif, sai ka diba mi an masdarin ammara ta'mira wa fa'ala ja'alnahu taf'ila haythu khala min lam i'talla li hawihi taf'ilatan ilzamu lil 'alimi minhu rubbama qubila. Taf'ilatan ko taf'ilan shi an masdarin ammara. Don haka ga ta'amiran, yawaddu ahaduhum ta'amirahu, shi larabci ke gwada. Ahaduhum ɗaya daga cikin Yahuda, ana nufin ko wani daga cikin Yahudawa, yawaddu yana son ta'amirahu rayar da shi. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab. Fa Allahu huwal mu'ammir. Allah shi an mai tsawaita rayuwa wanda yake son ya tsawaita rayuwa ta yi. Don shi aka gina shi lil maf'uli, ko wace ko duk inda aka ibara da amma an ce an yu'ammar, ko wannan sun a jinkirta mai shi, akwai alfa'ilul haqiqi wanda ke baka jinkiri shine Allah. Don hakan ga launin nan masdariyata wasilatuha wa hiya wasilatuha fi tawili masdari, da ita da silarta suna cikin fassarar masdari. Don haka in zaka fassarawa ba an ba yu'ammar zaka fassara ba, ta amiru zaka fassarawa, sai ka ce ya waddu ahaduhum ta amirahu. Maf'ulu yawaddu shine maf'ulin yawaddu. Yawaddu ahaduhum ta'mirahu, ahadu huwa al-fa'il, ta'mir maf'ulun bihi mansubun. Don haka wannan jumla bagirin me take? Bagirin nasba. Wa ma huwa, ay wa ma ahaduhum, ɗaya daga cikin Yahudawa, wa ma bai zamo biman wanda yake an yu'ammar rayashe shi din can da yake neman a yi. Mu yuzahzihu shine aka kawo muzahzihu wurin yuzahzihu. Wannan jinkirin da yake nema bai zama mai nisan tashi min al'azabi daga azaba ba, ai annabi wuta. Idan ka diba nan karara, wannan nasi na gwadin Yahudawa jinkirin da suke so don gudun azabar Allah. To kuma wannan jinkirin ba zai hana su Azabar Allah ba, saboda ƙarshe mi za a yi? Mutuwa. Kuma da an mutu mi zai faru? Sakamako. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Don hakan ga shi na ya ce wa ma huwa ai ahaduhu, saboda malamai na saɓani kan wannan zamiri, shin wa ma huwa jinkirin ake nufi, ko kuma a'a wa ma ahaduhum ɗaya daga cikin su ake nufi? A Shehu Abdullahi ya zaɓi wannan saboda masu mafi yawan masu tafsiri suna kai ne. Sai ya zama wa ma ahaduhum biman, tsakanin muzahzihu da ba ɗin sai ka kaddarta man, sannan ma'ana za ta fito. Huwa shi ɗaya daga cikinsu, wa ma bai zamo biman wanda an yi ammara a jinkirta mai ba a bashi yawancin rai, muzahazihi, saboda an sa ba lafzi ne, idan aka kaddara sai an kaɗe ban nan sai a mai sai marfu'i. Wannan jinkirta bai zama muzahazihu mai nisan tashi ba min al'azabi, daga azaba. To idan ka kaddarta cewa huwa ɗin ga yana koma ma ta'mir, to shi ko jumla an yu'ammar badali na daga huwa. Wa ma huwa jinkirin nan bai zamo, sai ka ce an yi ammara a rayar da shi ɗin nan bai zamo bai wasu hazihi mai nisan tashi min al'azabi, daga azaba, saboda huwa shine zamiri, to an yu'ammar sai ya kuma badali gare shi. Wattabi'ul maqsudi lil hukmi bila wasilatin huwa al-musamma badala. Wannan shine. Don hakan ga wannan fasara Sheikh Abdullahi ya ɗauke ta saboda rashin wannan ibdali, kuma ta yi waje kowace jumla na nan matsayinta, kuma kowace na ƙarfafa da uwarta, zai fitowa ga hili, kuma shine mafi yawan masu tafsiri suka kai. Zahazaha mun samu mudha'afi na gidan fa'alala, yana daga cikin fi'ilan da yake ƙwarori na. Yadda ake samun mudha'afi gidan sulasi, haka ake samun mudha'afi gidan ruba'i. Asali ismul fa'il na wannan muzahzahu, amma madi dai zahazaha, ma'ana tai yana tare yana zama wa lazimi. Ana cewa zahazaha zaidun kaza, ma'ana ba ala kaza, ya nisanta kaza. Ana cewa zahazaha bi ma'ana ba da ya nisanta, yana da wannan. To abin da an mudha'afi na ruba'i, a samu fa'un dinai da ainun dinai sun yi takarari. Idan ka diba kalmar zaha-zaha, harafi biyu na sun ka maimaita, zayun da ha'un, zah zah, daga zah zah, kamar salsal, kaba, damdama. Wannan shine mudha'afi. To malaman tasrifi suna da kauli guda uku ga iri ne. Idan aka same shi wasu daga cikin mudha'afai na gidan ruba'i, wato fa'alala, to sauti suke dilala zuwa gare shi. To irin kabkaba da irin kukan takobi idan ya faɗi, kaga kab kab, sauti na yi takarari. To iri ne sai suka ce fa'un da ainun na suka yi takarari, sai a ce fa'a fa'a shine ma'auni ne. Akwai wanda yake wato asali ne sulasiyuna, kamar kabkaba, asali kabbala, to kabba ko fa'alana, sai aka ce kabkaba, sai a ce shi ko fa'afala, saboda fa'una ya takarari. Don haka zaha zaha aslu zaha. Don haka ga zahana sai aka samu fa'ul kalmar ta yi takarari. Don haka ko ne da lamun kalmar ta ita zaha fa'alana, zaha zaha sai kuma fa'afala. To wanda yake shi ko haka aka jiyo shi gaba ɗaya, ba a jiyo sulasi gare shi ba, to shi kenan fa'alala za a ji ne, bai gwadin sauti, sannan ba asalin sulasiyun ba, haka aka jiyo shi. To ko da muwaqafi na sai a ce mai fa'alala. A Shehu Abdullahi ya tara su cikin Hisnul Rasin, ya ce wato bayan ya tara fi'ilai cewa akwai fi'ili wanda yake na tuwa fa'ula, yana tuwa fa'alala. To da ya shiga gidan fa'ula shi da adda yawa, sai ya ce wato yusabu min ismin ruba'in famdara arqabahu arfasahu wa anbara an zalama aslaja aw kasarbala wa min kalami al-ikhtisar basmala wa qad yaji mudha'afan kasalsala bil khulfi hal fa'ala ladha fa'ala aw ma li sautin fa'afa'a wa fa'afala li sa'iqil ba'd siwa fa'alala. To ya tara su cikin wannan. Don haka wa ma huwa bi musahzihi ay bi mubidihi, bai zama mai nisan tashi ba min al'azabi daga azaba, ai annari daga wuta. An yu'ammar fa'ilu muzahzih, An yu'ammar shi ma an wa ma dakhalat alayhi fi tawil masdari, don haka shi ma ta'amiru wa ma ta'amiruhu bi muzahzihi. Ƙa'ida ka fi'li ismu fa'ilin fil amali in kana an mubihi bi manzili. Ismul fa'il ya'malu amala fi'li. Yadda zaka ce zaidun daribun amran, kaga daribun ismul fa'il ne na daraba, saboda cewa aka ai zaidun daraba amran, ya bugi amran, ko zaidun ya duribu amran. To da abin ka shahi ya duribu ka kawo daribun wurin nan, to yadda darib ya duribu yayi nasba ga amran, haka shi ma daribun zai yi nasba ga amran, sai amran ya zama maf'uli ne. Don hakan ga zaka ce zaha zaha at-ta'miru al-yahuda min al-azab, shine ta'diri zaha zaha at-ta'mir, rayar da su Yahudawa, zaha zaha zai nisantar da al-yahuda, Yahuda, min al-azabi, daga azaba. Kaga zaha zaha ɗin nan ya rafanci at-ta'mir, ya nasbanci al-yahud saboda yana ta'diya ne. To shi ko muzahazihu din ga irin aikin can da zahazaha yuzahazihu ke yi, haka zai yi. Don haka ga an yi mu'ammal ɗin nan, yadda can aka ce zahazaha ta'amiru, to haka nan za a ce muzahazihun at-ta'mir. Don haka wa ma huwa bi muzahazihi al-yahud at-ta'miru min al-azab. At-ta'miru rayas wadda suke buƙata a yi musu bai zama mai nisanta su Yahudawa ba min al-azabi, daga azabar Allah. Don haka sai dai a koma littafan nahawu, ana da misali na don rage ma abin nauyi. Muzahazi shi ne ce fa'ilu muzahazihi ai ta'amiru, rayar da kowane su bai zama mai nisan tashi daga azaba ba. Wallahu, Allah, basirun, mai kamalalle sani na. Ana kawo albasir bi ma'ana al'alim. Allah masani na bima ya'maluna, ga abin da suke aikatawa, ai bi amalihim. Ma sai ta zama masdariya ko ta zama mausuliya, bima ya'maluna, ga abin da suke aikata shi. Bil ya'i an karanta da ya lil jumhuri, shine qira'at mafi yawan makaranta. Wata an karanta da ta da Yaqub, ga Yaqub. Wannan shine qira'a Yaqub. Wallahu basirun bima ta'maluna, Allah masani na ga abin da kuke aikatawa. Fa yujazihim, Allah zai saka musu, ko fa yujazikum, zai saka muku. To wa aslu sanatin, Sheikh Abdullahi ce asalin sanatu sanawatun shine asali ne, kauli na farko. Abin da yasa suka ce asali ne sanawatun, saboda wajen jam'i ce aka yi sanawatun, kaga an maida wannan wawu da aka shafe. To ƙa'ida da tasgiri da jam'i suna maida abu zuwa ga asali ne. Misali wajen jam'i, kamar yanzu in ka ce yadun, hannu, harafi biyu kawai ka jiya, amma in za ka ce hannu sai ya ce aidi. Nan yadun gaban dalun akwai wani abu, amma can wajen aidi akwai ni ya din na shi cikin kalmar yarki, asali ne ya dai. To ana ganowa in za su yi tasgirin sanatu na shekara suna cewa sunayyatu, sunayyatu, kuma ga ya ce asali sanawatu. To kada ka rikice, ƙa'ida ta ta larabci, idan aka samu wawu da ya cikin kalma guda, sannan guda mutaharriki guda sakini, to ana mai da wawu da kuma ya. In yasqul sabiqu min wawin wa ya wattasala wa min hurufin aliya fa ya anil wa qalibanna mudgima wa shazzamu dan ghayra ma qad rusima. Haka za a yi mai. Don haka ga asali sunai wa, sai aka ce sunayya, aka mai da wannan wawu. Don haka ga sanawatun shine asali ne. Kenan an ce auna muna sanatun, me za ka auna mana shi? Sanatun an ce asali sanawatun. Eh, don haka ga sana an bar fa'ul kalimatu da ainul kalimatu, su ne aka bari. Don haka ga fa'atun, don haka ta ita za a ida ta kullu ba a nisa ta. Don haka ga sanatun ala wazni fa'atin. To idan aka mai da lamu ɗin nan, sanawatun ya koma fa'alatun, an mai da lamul kalimati. Fa'awwal al-usul bil fa'ili fal ayn fal lam wa hadha karri fa fa'lu mizan al-usul ila ahkam mawzunin idha taqabala min shaklihi wa qalbihi wa hasbihi wa lam mazid wa za'idan bi harfihi ila akhir al-abyat. Don haka ga aslu sanatin sanawatun, kaga me aka shafe? Wawu.
Wannan shine kauli na farko. Yace kauli na biyu, au sanhatu ala wazni jabhati. Can an ɗebe nunun litawalil harakat, wannan ko sanha saboda ana mai jam'i sanahatu, maimakon sanawatu sai a ce sanahatu, shekaru. In za a tasgiri kuma suka ce sunai hatu, saboda tasgiri na ne asalin abu sa ga yake. Don haka nuwaira ake cewa ko kama ta kulu na ruhun munira, can ga mura an saba da shi. To wannan shi yasa Sheikh Abdullahi ya ce asuli ne sanawatun aw sanhatun. Ma'auni na farko sanawatun ala wazni fa'alatin, shi ko na biyu sanha ala wazni fa'ala bi sukunil aini. To wannan shine zancen mafi yawan malamai, amma wasu suna ganin cewa awon ɗin nan ma nunu da saboda an yi tasgiri ne suna yi natu. To abin da dai as-sanatu ainihi fari, shekara. To wannan shine Sheikh Abdullahi ke ishara zuwa gare shi. Sai dai a lura yadda yake da jam'ul muzakkar muannas as-salim, sanawat, sanahat, to ana mai jam'i ayi ilhaqi ne zuwa ga al-muzakkar as-salim. Ana mai hakan sai ce sinuna, shekaru, kamar yadda ake cewa zai wato zaidun su muslimun, ana mai irin wannan mu'amala. Sai ka ce sinun halin raf'a, ka ce sinin halin nasba da jarra. Kuma kana mai mu'amala ta mufradi, ka ɗauki nunun ɗin tana cikin asalin kalima, ka ɗaukai kamar hinu, sai ka ce sininun, kai mai wannan. Sannan in halin nasba na ce sininan, in yana halin jarra ce sininin. Wannan da shi da ire-ire ne. Don shi amma da ya ce me ya ce? Farfa bi wawin wa bi wasibi salima jam'i amilin wa muznibi wa shirki zaini wa bihi ishiruna wa babuhu ulhiqa wal ahluna ulu wa alamuna illiyuna wa araduna shazza wasinuna wa babuhu wa misla hinin qad yarid ذا wa huwa inda qaumin yattarid ونون مجموع وما به التحق فافتح وقل من بكسره نطق ونون ما سني والملحق به بعكس ذاك استعملوه فانتبه. To wannan shine kalmar sanatun, ana cewa sanawatun, ana cewa sanhatun. Kana mai jam'i sanawatun ko sanahatun, kana mai jam'i sinuwun, kana mai jam'i kuma akan kana mai mu'amala ita ifradi. In kana so wannan kana mai wannan mu'amala. Ina zaton kila lokaci ko za a samu damar karanta da akwai lokaci. Ai mai ne mutum a taɓa mai magana سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Abin da muka faɗa daidai Allah shi.